Hello guys, just to keep you kamar yadda kuke gani, ina so in update ku. Wannan gashi nan na ɗan samar da wani kamar yadda za mu samu mu onboarding mutane kamar yadda kuke gani. Wannan dai ɗan programming ne wanda ya shafi login, logout da kuma security da ya shafi wannan. Bara na gani kamar ko da yake CRF cross site forgery request forgery muke magani. So yanzu dai zan yi running server ɗin kamar yadda kuke gani. A local server ce dai for development amfani da ita, wadda ina so ne amfani da ainihin interpreter ɗin Python ta mana running ɗin ta server ɗin. Za ka iya rubuta shi a haka ko kuma just mu je dai kan yadda page zai nuna muku yadda yake. So run server, just simple English. So gashi nan yanzu zan jira server ɗin ta fara running, wanda yanzu tana shirya mun dukkanin abubuwan. Alright, so yanzu gashi nan yanzu server ta nuna mun I am on HTTP 12700 kamar dai yadda ta saba nunawa tun da local server ce, kamar ta development server kenan, kuma tana bani output da komai da komai. So yanzu gashi nan na buɗe ta a browser, wanda wannan shine prior table ɗinmu da muke da shi. To ƙarin da muka samu yau shine yanzu misali za mu je kan users, right? So ko kuma kafin mu je kan users ma dai da farko, tunda sai mun fara adding user tukuna. Yanzu bara mu nemi users ɗin da muke da su tukuna. Sai ka zo kan admin page ɗinka. Mun zo kan admin, yanzu za mu ƙara users. Kar ku manta admin shine super user, wanda a yanzu haka ni da nake development ni ne super user, sai kuma waɗanda zan iya ba rank ɗin super user nan gaba idan sun yi signing up in kuma mun ga dacewar haka. So yanzu na zo na yi adding user, gashi nan yanzu. Yanzu misali zan yi adding ɗin sabon user. To bari na yi adding ɗin sabon user. Bari na ba shi suna Khalil. So na ba wannan user ɗin suna Khalil, zan zaɓan masa password mai zaman kanta wadda za ta iya kasancewa babba kamar guda takwas tunda tana da security sosai. Bara na gani kar tai kama da sunan nashi saboda tsaro. Yes. Ok, sai na ƙara adding ɗin shi. Ban sani ba ko sun yi matching, amma ba su yi matching ba zan zo na ce save misali. Ok, so zan gyara sunan. Username ɗin ya yi kama da abin da system ba ta buƙata. First enter the username and password, then you will be able to add more users. So yanzu dai ina so in sa username. At least abin da ake buƙata, require 150 character or fewer letters. Ok, right. Sai kuma password ɗin kar ta zama tana kama da sunan, sannan kuma su yi matching. So ni dai wannan sunan shi na ke so in zaɓa, sannan kuma sai na ƙara dubawa, sai na zaɓan masa password. Sai kuma in ƙara zaɓan mai password. Ok, bara na add another user mu gani. So yanzu gashi nan na yi adding. In kuka lura za ku ga user Khalil was added successfully. You may add another user below. Zan iya ƙara sabon user ɗin. Bara in ƙara sabon user in kira shi misali Abba. Alright, sai shi ma a bashi password. Shi ma a bashi password. Alright, so yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu wa'annan users ɗin namu mun riga mun yi adding ɗinsu. In kuka lura yanzu ne adding ɗin nasu, kuma gashi nan kowanne an bashi hash ɗinsa. In ka zo in na ga dama, in mun so za mu iya ƙara musu details kamar yadda kuke gani: personal name, first name, last name, email address da sauran permission da za a Kan application ɗin. Kamar misali, za mu iya bashi matsayin staff status, za kuma mu iya mai da shi super user wanda zai iya yin changes, ya ma iya canja mana application ɗin gaba ɗaya, wanda ba shine requirement ɗin ba. Sannan za mu iya creating group wanda za mu iya yi. Za mu iya sanya users ɗinmu su zama in different category. Za mu iya creating ɗin group na admins wayanda suke kamar misalin sakatarori ko kuma ambasadoji. Sannan za mu iya adding ɗin wani group ɗin wanda zai kula da treasury, mu adding ɗin wani group ɗin da zai iya kula da kamar shige da fice da zirga-zirga. So ga shi nan dai, tana da abubuwa da yawa waɗanda muka yi. So yanzu dai just I will just save, ba zan yi adding ɗin komai ba saboda test ne. So yanzu in kuka lura, mun dawo baya, in kuka lura yanzu ga users ɗinmu. Wannan shine user ɗin da yake super user. In muka taho gefe guda a hankali, za ku ga yana da staff status, wayannan kuma ba su da staff status. So wannan shine kaɗan daga cikin da zan nuna muku, wanda daga baya kuma idan mun zo mun gama adding programming interface ɗin su yanda za a yi login ɗin. In kuka lura, ga shi nan yanzu ake yin aikin shi, yanda za a yi login, yanda za a yi login out, da yanda za a gane user ɗin ma is login or kuma is log out. Sannan kuma wannan shine aikace-aikacen da server take yi. In kuka lura, get admin authentication user, in kuka lura dai response code ɗin, in kuka lura gashi tana sa mana 200, ya wato server ɗinmu tana aiki yanda ya kamata kenan. To da fatan dai tare da mu kuma a taya mu addu'a Allah ya sa mu kai ga gaci. Abin zai yi a matuƙar kyau in aka bi a hankali. Allah ya ba mu alheri. Masha Allah.